Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asbahin ranar Asabar 6 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya. Suna na Amina Tarmamar ni ce zan karanto takaitattun labaran yanzu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za a gudanar da aike da na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'u na rumfunan zaɓe guda 436 a faɗin ƙasar a ranar 4 ga watan Fabrairu. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ne bayyana haka a wata ganawa da ya yi da kwamishinonin zaɓe a jiya Juma'a a Abuja. So a nan kuma, kwanaki kaɗan gabanin wa'adin ranar 31 ga watan Janairu, gwamnatin jihar Kano ta buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN da ya gaggauta duba batun tsawaita manufofin hada-hadar kuɗi. Haka zalika, ƙungiyar malaman addinin Musulunci ta Kano ita ma ta bi sahun kiran da ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi duba akan lamarin don tsawaita lokacin daina karɓar tsofaffin takardun kuɗin da aka sauya. A nan kuma, ƙungiyar dattawan Arewa ta NEF ta gargaɗi masu shirin yin katsalandan wajen gudanar da sahihin zaɓe da miƙa mulki cikin lumana zuwa wata gwamnati da su daina. Ƙungiyar ta ce ta yi nazari kan mawuyacin halin da 'yan Arewa da sauran 'yan Najeriya ke rayuwa a ciki a halin yanzu, da kuma matsalolin tsaro a zaɓukan da za a gudanar a watan Fabrairu da Maris na wannan shekara. A jihar Katsina kuwa, za mu ji cewa 'yan sandan jihar na Katsina sun kama wasu mutane takwas da ake zargi da aikata barna a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai ziyarar jihar Arewa maso yamma. Buhari ya kai ziyarar kwanaki 2 a jihar inda aka kaddamar da ayyuka da dama, sai dai wasu da dama da suka gudanar da zanga-zanga ta da aikata wasu laifuka. A ranar Juma'a ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wani babban asibiti da aka yi wa kwaskwarima da ke ƙaramar hukumar Musawa a jihar Katsina. Ginin yana daga cikin ayyukan da dama da gwamnatin jihar Aminu Masari ta aiwatar a cikin shekaru 7.5 da suka gabata domin inganta rayuwar al'umma. Masu kallon mu, a nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo muku a madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni Amina Tar Mamar Sufa nake cewa mihini lafiya.